Nijar suka yawa. Tunda mu yau nan Nijar zai yi wahala in ba masu karatu ba kan 'yan makaranta waɗanda za su samu burus su ta yi wata ƙasar Etazini, wata Canada, wata France yin karatu. Amma mafi yawanci waɗanda suke fitowa da ƙauye, waɗanda babu aikin, ba a yi karatu ba kuma ana so a yi aikin da za a dogara da kai, su ne suke zuwa Alger da Libya da sauransu domin su yi ƙarfin rayuwarsu, su taimaka ma rayuwarsu, su samu abin da suka yi ƙarfi. Amma sai zamto cewa kuma ƙasashen da suke tahiya ba su samun kwanciyar hankalin da za su yi neman kuɗin da ya kai su. Gwamnatin can ta matsa musu, sojoji sun matsa musu, kullum cikin kama su ake yi. Kana cikin kasuwancinka a kama ka a je a rihe kasuwancin kayi asara. Kana cikin aikinka a kama ka a je a rihe aikin kayi asara. Dukiyarka ka tara kana tsarewa, kana kasuwancinka a can, a zo a kama ka. Baka yi laihin yau ba, baka yi laihin gobe ba, a zo a kama ka a je a rihe ka. To, kenan ya kamata ambassador ɗinmu da suke mazauna na can wa'annan ƙasashe ya kamata su yi tsayin daka. Matasan na neman kuɗi suka tahi, na farko ba bara suka tahi, barantana a ce bara suka tahi suna ɓata gari. A'a, sun tahi su taimakawa ƙasar ne akan kasuwanci, tunda duk kasuwanci za su yi a cikin ƙasar na ƙasar za su arzikin ƙasar suke tarawa. Duk irin aikin da za su yi na gini ƙasar suka tada, duk wani abu da za su yi na wannan ƙasar ƙasar ne suka yi. Su sun je neman haƙƙin su ne akan neman kuɗin su ne. Kenan ya kamata a samu zauren sasantawa ga waɗannan matasan namu da suke fuskantar matsala, musamman a ƙasashen ga guda biyu da na zana, kamar Libya da ƙasar Algeria. Yau ɗan Nijar ba shi da muhimmanci a ƙasar Alger. Yau ɗan Nijar dabba ma ta fi mutunci a idan wa'annan mutane. Tunda idan ka duba dangantakar da take tsakanin Alger da Mali ba irin ta bace ba mu 'yan Nijar muke da dangantakar nan tsakanin Nijar Alger. Kina ya kamata gwamnatin mu ta samu a gyara siyasar mu, a gyara siyasar wannan ƙasashe guda biyu, domin mutanen mu da suke zuwa wannan ƙasashe su samu su zauna cikin ruwan sanyi, su samu su zauna cikin kwanciyar hankali, kuma tozartun da ake musu a zo a kama su gaban dukiyarsu kuma a walakanta su gaban dukiyarsu, ya zamto cewa gwamnatin mu ta kasa sasanta akan wannan abin. Tunda yau ina amfanin irin zamantakewa ko kuma harƙalar take tsakanin shugaban ƙasar mu Son Excellence Bazoum Mohamed da kuma shugaban can Alger, ko kuma shugaban ƙasar Bazoum Mohamed da shugaban ƙasar Libya? Ina dangantakar take tsakanin su? Ina rungumar juna take tsakanin su? Ina soyayya da fraternity take tsakanin su idan har ya zamto cewa al'umman mu wanda suke zuwa can suna walakanta? Ko kuma ina amfanin ambassador ɗin wanda suke zama na wacce ƙasa da sunan cewa za su kare al'ummar Nijar suke can, kuma za su ƙara danƙon zumunci tsakanin ƙasashen nan namu? To ina amfanin zaman su a can idan har dai zamto cewa waɗannan matasa suna walakanta idan duniya? Kenan ya kamata gwamnati ta duba wannan abin da idan rahama, ya zamto cewa dangantakar take tsakanin shugabannin, ya zamto cewa kuma akwai dangantakar na tsakanin 'yan ƙasa na Nijar, 'yan ƙasa na Algeria, ko kuma 'yan ƙasa na Nijar da 'yan ƙasa na Libya, domin matasan mu su nemi abin da suka je yi lafiya. Kuma ni na tabbatar da cewa duk inda ɗan Nijar yake, wallahi talla halal in shi yake nema. Duk inda ɗan Nijar yake, abin da yayi haƙƙin shi yake so a bashi.